Labarun wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallonmu da kuma sauraronmu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa tare da wannan tasha tamu. A yau a cikin wannan bidiyo namu mun kawo muku manyan 'yan wasar ƙwallon ƙafa guda 10 da ba su taɓa buga kofin duniya ba, wato wanda ake kira da World Cup, kuma uku daga cikinsu sun lashe Ballon d'Or. Kafin mu soma a cikin bidiyon namu, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka dakata, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a kodayaushe da zaran mun ɗaura. Ga dai cikakken rahoton nan. Gasar cin kofin duniya wani babban lamari ne da kowane ɗan ƙwallon ƙafa ke son buga wasa. Amma akwai wasu manyan 'yan wasa da ba su iya buga gasar cin kofin duniya ba saboda dalilai daban-daban. Akwai wasu manyan 'yan wasan da ba su taɓa cin kofin duniya ba. Na ɗaya, Abedi Pele, ɗan ƙasar Ghana. Abedi Pele, wanda aka fi sani da Abedi Awen, babban ɗan ƙwallon wato ƙasar Ghana ne wanda ya buga ƙwallonsa a Marseille a farkon shekarar wato 19th century. An zaɓe shi gwarzon ɗan ƙwallon Afirka sau uku, amma abin baƙin ciki shine ya kasa jagorantar tawagarsa zuwa gasar cin kofin duniya. Na biyu, David Ginola, ɗan ƙasar Faransa. Ginola ɗan wasan ya fara ne da rashin daidaituwa a muhimman wasan share fage na neman zuwa gasar cin kofin duniya da Bulgaria a shekarar wato 1993. Ginola ya baiwa Bulgaria damar nasarar fili wasan da kuma zura ƙwallaye, abinda zai kai su ga shiga gasar wato maimakon Faransa. Na uku, George Weah, ɗan ƙasar Liberia. George Weah shi ne ɗan wasan Afirka mafi girma da ya taɓa cin kyautar gwarzon ɗan ƙwallon duniya na FIFA sau ɗaya. Bai taɓa samun dama ba a matakin ƙasa da ƙasa tun da ya taka wa ƙasar leda, wacce har yanzu ba ta kai ga wasan kofin duniya na farko ba. Na huɗu shine Bernd Schuster, ɗan ƙasar Jamus. Bernd Schuster ya kamata ya buga wa Jamus wasa a gasar cin kofin duniya, da alama mafi yawan rashin jituwa ya sa ɗan wasan ya koma ƙarshen wasansa na ƙasa da ƙasa. Wato Schuster ya buga wa ƙungiyar Barcelona da Real Madrid wasa a lokacin da yake atisaye, inda ya lashe gasar La Liga da Copa del Rey da dama tare da ƙungiyoyin biyu. Ɗan ƙwallo na biyar, Ryan Giggs, ɗan ƙasar Wales. Ryan Giggs yana ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a tarihin wasan ƙwallon ƙafa. Yana da lambobin yabo da yawa a matsayin ɗan wasan Manchester United, sai dai bai taɓa samun wato zaƙaƙurin manyan 'yan wasa a ƙasa da za su taimaka mashi a matakin ƙasa ba. Ya buga wa ƙungiyar Wales wasa sau 64, inda ya zira ƙwallaye 12. Ɗan ƙwallo na shida, Alfredo Di Stefano, ɗan ƙasar Spain, Colombia da kuma Argentina. Alfredo an ambata shi a matsayin mafi kyawun ɗan ƙwallo, in ji Pele. Ɗan wasan, wanda ya ƙirƙiro wani kyakkyawan yanayi ga Real Madrid, ya bayyana a gasar ƙasa da ƙasa na ƙungiyoyi uku daban-daban, Spain, Colombia da kuma Argentina. Duk da haka, ba su taɓa fitowa a gasar cin kofin duniya tare da shi ba. Ɗan ƙwallo na bakwai shine Kazuyoshi Miura, ɗan ƙasar Japan. Kazuyoshi Miura gwarzo ne ɗan wasan Japan da Asiya, kuma ya cancanci haka. Shi ne ya fi kowane ɗan wasa yawan zira ƙwallaye a Japan tare da ƙwallaye 55 daga wasanni 89.
Ya taka rawa sosai a ƙungiyoyin da ke kusa da samun cancanta a 1994, kuma yana nan lokacin da suka cancanci shiga gasar cin kofin duniya a 1998. Saboda kowane irin dalili, Takeshi Okada ya bar shi cikin rukunin ƙarshe na gasar cin kofin duniya kuma Japan ta ci uku daga wasanninta. Ɗan ƙwallo na takwas, Lee Bradley, ɗan Jamhuriyar Ireland. Lee Bradley yana daga cikin manyan 'yan wasan Arsenal da suka taɓa bugawa ƙungiyar wasa a shekara ta 19th century. Ya buga wa ƙungiyar Republic of Ireland wasa sau 72 kuma ya zira ƙwallaye tara, amma ya kasa samun buga gasar cin kofin duniya. Ɗan ƙwallo na tara, Eric Cantona, ɗan ƙasar Faransa. Hankalin Eric Cantona ya hana shi taka leda a fagen Faransa har ya rage damar samun damar zuwa gasar cin kofin duniya. Ɗan ƙwallo na 10 kuma na ƙarshe shine Ian Rush, ɗan ƙasar Wales. Ian Rush a yanzu shine ɗan wasan Wales da ya zira ƙwallaye a raga tare da ƙwallaye 28 ga sunansa. Ya kasance ɗan wasa mai ƙwazo sosai ga Liverpool a cikin ƙwallayensa biyu a ƙungiyar, amma ya kasa kai Wales zuwa wasan cin kofin duniya. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, da fatan ya yi daidai da ra'ayinku kuma da fatar wannan bidiyo namu ya burge ku. Muna so mu karɓi comment ɗinku a ƙasan wannan bidiyo namu domin jin ta bakinku ko wannan bidiyo ya yi daidai da ra'ayinku. Mun gode, kada dai a manta a danna alamar subscribe tare da alamar ƙararrawa akan wannan bidiyo namu, a kuma danna alamar like, sannan a yi share zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.